Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abdul Jabbar Kabara ne.
To, Malam, barka da wani.
Barka ka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Abin da yasa na kira, akwai waya da na samu jiya da na ji,
To.
wadda kuka da Muhammad Aminu.
To, wane ne Muhammad Aminu?
To, mutumin Sokoto ne dai.
To.
To, abin da yasa na kira, na san in ji ne.
Eh.
Kamar yadda kuka yi magana da shi kan dalilin da ya sa ka ce ba za ka samu amsa alfarmar da ya roƙe ka ta a zauna da kai ba.
Eh?
Maganar zama da kai.
Eh.
Cewa batun Kano ne, sai nake roƙe ka wata alfarma in ka amince.
To.
Ni in taɓa gwamnatin Kano ɗin sai ta wakilta ka a madadin ɓangaren na Izala.
To.
Idan Allah ya sa ka amince, to zan yi amfani da damar ita gwamnatin roƙe ta.
Shi yaron shi ya ce maka na ce ba amince a in ya zama da kai ba?
A'a, na ji dai kana ce masa magana ce ta mutan Kano. In kai yanzu ka ce a sa kaza, a ce ka yi fariya.
Abin da shi yaron ya ce. Don ni ban ma san shi ba, shi yasa da kace Muhammad Aminu ce wane ne shi?
Da wanda kuka yi waya da shi dai ta waya.
Madalla, na fahimta yanzu. Lokacin da ya bugo min kawai bayan mun gaisa, ya ce yana da tambayoyi, shi bai ma faɗa min shi wane ne ba. Sai ya ce yana cikin maganganun da muke yi, sai ya ce yana roƙo na don Allah in za a zama. Don Allah in yi ƙoƙari in zan cikin waɗanda za a zauna da su. Sai na ce ai ba aiki na ba ni ke ayyana waɗanda za su zaman ba. Ya ce amma dai ya san za a sa ƙungiyoyi kuma Izala tana iya sa. Na ce ai ba aikin Izala ba don kaga ba Izala sai adda haƙƙi ba, akwai 'yan ɗariƙu. Ya ce ayyana waɗanda za su zama za su wannan zaman. Aikin gwamnatin Kano ne, don ita gwamnatin Kano ita shirya. Amma ni babu inda ni ce mishi wai ban yadda a zauna da ni ba ko alama.
Ka ce masa dai ai kai magana abin da abin ai ba a gurin
ce Na faɗi ni ce ba wanda ya cancanta ya zauna da kai kamata.
To alhamdulillah, to kaga To mun zo gurin yanzu.
Na faɗi wannan.
To ni ina son yanzu ka tabbata mun cewa idan na roƙi ta gwamnati ta musamman dama ka ce a zauna da mutum ɗaya.
To.
To kaga mutum ɗayan nan yanzu ka alhamdulillah da kanka.
Wannan kuma kaga ai nace ni da ana da shawara ta ra'ayi na ni.
Eh.
Ban san dalilin da zai sa ma a ce sai an tara malamai ba.
To alhamdulillah.
Nace Abdul Jabbar mutum guda ne, don haka a samu mutum guda sai su zauna.
Haka ne. To shi To yanzu abin da nake so shine kaga alhamdulillah wannan shawarar taka ni ma ina son zan ɗaukaka ta domin muna ta zaune ne.
Wannan kaga ra'ayi na ne.
Ba muƙabala ga masallaci ba ma sallah, muna cikin damuwa. Ai abin nan Yau to haka yanzu kaga idan na fahimci zancen ka mun samu mutum guda ɗin kuma insha Allah ita gwamnati na san tunda magana ce ta addini ai ko daga wajen ƙasa aka iya ɗauko magana da za a tana ce muhimmi ba da wa ake yi ba.
Gaskiya ne. Eh, sosai kuwa.
Zan roƙi ita gwamnati ta iya na suka wakilci dukkan ɓangarorin nan sai ya zama mutum da mutum mu biyu mu zauna ni da.
To kana da tabbacin su ɓangarorin za su yadda in wakilce su?
A'a, ai kai ne kace gwamnati ce da hakkin yin ba.
Sosai, gwamnati ta shirya.
To ai kaga inda gwamnati
ce. Ganin tun da cewa za a yi wani za a wakilta. Ai dole kuma a tuntube shi sai da yardarsa.
A'a, to kenan su za su ayyana waɗancan ɓangarorin.
Ba su za su ayyana ba, gwamnati za ta ayyana. Amma dai dole da yardar su, duk wanda gwamnati za ta ayyana wanda sun ka yarda da shi ne.
To yanzu dai abin da nake so in samu. Ni sakin da nake son mu yi shine a na ga kyan magana ka ne. Cewa ka a samu mutum ɗaya tun da mai magana nan magana ce kan hadisai.
Ni wannan shi
Magana ce kan hadisai, ba magana ce ta shafi ɗariƙa da Izala, magana ce kan hadisai da ta shafi ma'aikata.
Kwarai kuwa sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shawarar taka mai kyau ce.
Eh, ƙwarai kuwa. Ni wannan shi ne ai abin da ce mai kenan, ni da ana biyan ra'ayina.
To
mutum guda ma ya kamata a ayyana ba sai an yi taro.
Insha Allah ta'ala ni ina son yanzu in shiga in fita in roƙe su a yi haka ɗin.
To madalla, alhamdulillah, in sun amince ni shiga nake.
To babu laifi in Allah so zan yi ƙoƙarin taɓa su kan ai haka ɗin insha Allah.
ya sun amince, na tabbata ma To madalla madalla.
To madalla.
Yayi.
A gode, sai an jima.
Amma ka ji yaudar da shi yaron yayi ko?
Wacce magana?
Yaudara wanda shi yaron naka ya yi, shi wanda kace Muhammadu Aminu.
A'a, ai wato a
Abin da ya bugo cewa yana da tambaya. Amma da suka tashi rubutawa ga social media sai suka ce wai an yi muƙabala da ni. Wannan ba haka aka muƙabala ba, ai ga fahimta ta.
To wallahi ka san da yake ni amma abin da ke faruwa kusan ma a yanzu ne dan wani gurbi bai fi minti 3 a cikin maganar ba, wani ɗan uwa ya zo ya sa mun naji, wallahi ban san
Wai ina so in nuna maka cewa ne sun yi yaudara kuma sun yi ƙarya.
To ai kaga wannan
Kuma duk yadda ake karrama, ina ganin na karrama shi domin abin da na bashi awa 1 da minti 14.
Haka ne. To
Awa 1 na bashi, ya bugo min waya ya ce bayan mun gaisa ya ce yana da tambaya.
Wannan ina ganin kamar kamata yayi a matsayinka na malami kai masa magana.
Saurara ka jiya, a ai wannan bai dame da ba, amma ina faɗa maka ne.
Haka ne.
Ina faɗa maka ne domin duk abin da sun kai zai shafe ka, don cewa za a yi tarbiyyar ka.
Ba zai shafe ni ba domin ka gani
Ba zai shafe ka ba, yaran ka bane.
A ko kaɗan.
A yaran ka ne ai.
Ai ni ta farko ma Ni ban da wani yaro.
tarbiyyar ka ce. Yanzu bari in ƙare, bari in ƙarasa. Kana ji? Da ya bugo mini ya ce yana son ya ce ban mun gaisa sai ya ce yana da tambaya, ce bismillah ya tambayar ka. Ya yi tambaya ta farko, ina ba shi amsa minti 13 da wasu dakika, wasu sakan. Sai kuɗinsa su haƙari, sai wayar ta yanke. Ina jiran ya bugo, bai bugo ba, sai na buga mishi. Ni ce yaya, na ji shiru. Ya ce wala kuɗi na su haƙari. Ni ce kai ko irin wannan magana ai kafin ka fara ya kamata a ce ka sa kuɗi wadatattu. Domin zai yi ta ya tsawo. Ya ce gaskiya ne. Ni ce to yanzu ci gaba da maganar ka, ni kuɗi na insha Allah ba za su ƙare ba. To bayan ya yi minti 13, to da nawa sai da mun kai minti 61.
Haka.
Kaga awa 1 da minti 1.
Haka.
In ka haɗa da minti 13 nawa kenan? Awa 1 da minti 14. Amma sai ya daɗe abin da ya saka magana ta minti 12.
Minti 12?
To ina sauran zance na awa 1 da minti 2 kuma? Kaga nan ma an yi yaudara. Bai kamata mai addini ya zama mai yaudara ba.
To a gaskiyar magana ni Ni dai ka san ba ni da khalifiya kan tattauna ta ku.
Babu yaudara cikin addini. Ni ce wai ina gaya maka ne ba a ganin yaran ka ne sai ka yi musu magana, ba a yaudara.
Magana yara Da farko dai ni ba ni da wani yaro.
Domin da ka yi yaudara Allah ya fita
Ni a matsayina na da'iya sai dai ɗalibai na ilimi.
A'a kana da. To ai su ne yaran naka.
Wannan dai na Abbas ba yara sunan su ba, ɗaliban ilimi.
A yaran ka, yaran ka ne.
Wannan ba shine zancen mu ba, illa ma tambihi. Faɗin ka cewa kamar ya rubuta ya muƙabala, to kai a ganin ka ya kamata ya rubuta.
Ya rubuta cewa ya yi min tambaya na ba shi amsa.
To ai ta tambaya da amsa sai ya zama tambaya kai masa yayi maka ka ba shi amsa magana ta wuce.
A ni ban yi mai tambaya ba, ai shi ke tambayoyi ina ba shi amsa.
A tsaya ka ji, amma dai abin da yake faruwa daga inda na ɗan ji, na ji kamar akwai maganar hadisin ginin Ka'aba.
Ni ba abin da zan tambaye shi.
To, ai ka ga gaskiyar magana nan ba zai zama tambaya da amsa ba, muƙabala kuka yi.
Menene? A ba muƙabala ba ce.
Na ji shi dai sama sama ba da yawa.
Tambaya ce yake yi, lafiya lau, assalamu alaikum. Tambaya ce yake yi.
Misali.
Me ra'ayi na game da shi? Nace mai gashi.
To amma ai bai gamsu da ra'ayin ba, kaga bai zama tambaya da amsa ba.
Ya kawo ya ce cikin dubun dubata nace ai yana daga cikin kurakuran ku ƙari yin ƙari ga yadda nasi ya zo.
Shi muƙabala, nake, Me tarifin muƙabala ne a larabci?
Ban sani ba, me tarifin ta?
To ka gani? Ta nake muƙabala ma'anarta shine a ƙabalta zance da zance, ba maganar ka ba shi fatawa ya sallama maka ba.
To abin da muka yi kenan tsakanin da Allah.
Ka faɗa ya mayar, to ai kaga ba tambaya ya maka ba, muƙabala yi da kai.
A'a, ni ban faɗa ba, shi ke faɗa ina ba shi amsa. Tambaya daban, muƙabala daban.
Muƙabala yi da kai. Gaskiyar magana muƙabala yi da kai domin
A ba muƙabala ba ce wannan, ƙarya ce ko alama.
Misali, tambayar Tambayar kai ya ce menene matsayin
Ƙarya ce, ba muƙabala ba ce. Kai, don Allah kana son ka ɓata min lokaci gaban zama.
A'a, kai ne ka
Ka fito ai muƙabala da kai, mu kai muke son ka fito ai ba wai su yara ba.
ai mun gama, ai mun wuce, kai ka jawo wannan zancen, ni dama ba na da buƙatar wannan.
Kana izo yara, kana izo yara.
Ba na buƙatar wannan zancen.
Ka fito ai muƙabala da kai mana, mu kai muke so mu haɗu da kai ba wai su yaran ba.
Yanzu muƙabala, ya haƙuri. Ya haƙuri, alhamdulillah, yanzu ka amsa za ka zauna da ni.
Hello?
Ina ga ba haka ya kamata magana ta zama.
Don Allah ma ka ɓata mini lokaci kaji.
Kaga ya hankali.
Ban son maganganun banza.
Ya a hankali, ba magana banza.
Ba son maganganun banza, kar ka ɓata mini lokaci.
Kai ka ɗauko ta, ya haƙuri.
Ka je ka yi ba ɗauko ta, ni ban da magana komi da kai illa ka fito ai muƙabala da kai.
Ba ta ci. Ai muƙabala mun gama ta da kai, yanzu dai ka amsa.
Abin da nace kenan. Ka fito ai muƙabala da kai kana da zuciya, ba ka curo yaran su zo suna shigantaka cikin gari ba.
Ya a hankali. Ya a hankali. Ya a hankali. Ka amsa, yanzu za ka zauna da ni wannan mun.
Na'am. Na'am. A hands free take. Na'am. Na'am. A hands free take. Na'am.